Yahaya Masussuka kenan. Ya fito ina wannan kira, sai aka ce a ai ɗan tatsini ne, ai ɗan Ƙur'ani zalla ne, ai bai yarda da hadisi ba. Ƙungiyar can sai ta ce, jama'a wayyo, Ƙadiriya, Tijara, ku zo mu yaƙi mutumin nan. Kaga mu daga Ƙadiriya Najeriya muna da zaɓi biyu: ko dai mu bi waɗancan ƙungiya da za ta yaƙi Masussuka, a ci gaba da kawo tashin hankali, ana kafirta Kirista, ana rashin zaman lafiya, ana cewa a kashe su.
An gano ku kuna batun haɗin kan musulmi. Wai me ya faru ne?
Wanda ya faru shine ana riƙe da carbi yana neman tsinkewa ko ya tsinke. In ya tsinke ko yana neman tsinkewa aka bar shi ya tsinke, to tarwatsewa za a yi. Abin da ya faru kenan a zamantakewar mu ta Najeriya da kuma ta arewacin Najeriya. Mutane an kafa gwamnati ta demokradiyya wadda ya kamata a yi da ra'ayin mutane da shawarwarinsu. Duk waɗannan suna nema su zama a 'yan anshin shata ko 'yan ganin dama, ba sa sauraron mutane. Su ko mutane sun zama kowa ya tafi ci gashin kansa. A wannan gashin kai, wanda suke da alhakin al'umma fiye da kowa su ne malamai. Malamai su mutane suka yarda da su, su suke ɗaukar karatu a gurinsu, suke bin irin aƙidunsu. Bil'ahasi waɗannan turamu guda uku ko huɗu. Shikenan sai kuma wannan su ma manyan malaman sai kuma su ma suka hargitse. Faɗa a cikin gida, rabuwar kai a cikin gida, rabuwar kai a waje. Babu abin da ya wanice mu sai ya zami. Step na farko shine, a'a, yaya ƙasa ta haɗa mu da mutane musulmai da kafirai wanda suka bata su zama jagorori a cikin harkar nan? In an samu musulmi, Kirista da wanda ba musulmi ba, to musulmi su ne mafiya rinjaye, kuma su ne ya kamata su jagoranci kamar yadda littafin Alkur'ani ya bayar. Sai zama an bar karantawa Alkur'ani, an zo shi kansa mai wanda ya dogara da Ƙur'anin ana yi a fusge Ƙur'anin daga hannunsa, a ce Ƙur'anin ba shine constitution ba. Kuma waɗanda suka samu dama suka matsi gwamnati, ƙungiyoyin da suka matsi gwamnati sun je sun yi bambaro, gwamnati da ta zo sai ta gansu, kuma su ne asalin kawo matsala. To gwamnati sai ta shiga cikinsu, ta shiga cikinsu. To yau mai gari ya waya, hangen nesa da muka yi da cewa waɗan abin da ake ciki yanzu zai taho, shi yasa muka yi maza muka yi rigataran gwaɗa mai maza mu ga ta ina za mu kamo zancen nan. Malaman da suka ce za su yi haɗin kai na gaskiya na farko sun yi, Allah ji Maulana Amir J. Sheikh Nasir Kabara, Allah ƙara masa karamar lahira. Mu ya ɗiba muna samari matasa muka tafi, ya ba da concept ɗin cewa malamai su haɗa kai. Ya je gurin abokan adawarsa, muka je tare aka yi maganganu da su na fahimtar juna. To daga baya da na a wannan lokacin da su mabiyan Malam Abubakar Gumi da suke gindinsa da mu da muke gindin su malam, sai da muka zo muka sasanta differences da ke tsakaninmu. A ɓangaren su ko a wannan lokacin sun yi irin magana na shigoyi, sun yi littattafai, daga ɓangaren mu muka ba su amsa, wannan ta zama saisaitawa aka daina. To yau su waɗannan kowa an kasa gano bakin zaren. Gwamnati tana ta kashe kuɗinta a wajen wajen tsaro, ba sa bacci, masu kirki daga cikinsu ba sa yin bacci, kullum ƙoƙarin ya za a samar da tsaro, kullum ƙoƙarin ya abubuwan nan ta ina suka rikice ne. Ba a ba su guri sun hango mutanen za su iya settling abin nan ba. Sai gashi ƙungiyar nan da take kawo matsalar nan yau shekara 47 ta zo ta lulluɓe su, ita suke gani, ita gwamnati su take gani, su take kira, su kuma su ne asalin matsalar. Yasa muka ce gara mu tafi muka zauna. Ina ne farkon matsala? Shine ƙasan ma ta haɗu ta zauna gu ɗaya. Mafi ƙasar nan dai wanda bai da ba Kirista ba musulmi ba bai da yawa. To amma musulmi da Kirista dan me za su samu matsala?
Shi wannan haɗin kai, haɗin kai ne tsakanin al'umman musulmi da Kirista?
Ko kuma a'a, wasu ɓangarori ne suke wannan haɗin kai?
A wanne ne ɓangare? An zan tafi da sunana Ibrahim Isa. Zai tafi wanda muka tafi da shi sunansa Malam Yahaya Masussuka. Akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan Shi'a, akwai 'yan, ba wannan zaka gano firaƙunmu ba ko ƙungiyoyinmu ba, a'a, mu musulmi ne. Muhammadawa muka sa sunan kanmu, haka dama muke. Muhammadawa ne suka haɗu za su yi me za su kawo ƙarshen rashin jituwa da rashin tsaro a Najeriya.
Wannan haɗin kan yana nuni da cewa kenan rigima ko kuma so kuke ku kawo ƙarshen rashin tsaro, ko akwai wata manufa da kuke da ita wacce ta janyo shi wannan haɗin kai?
Yau manufan me za mu yi? Manufan mu tun da muka tashi abu biyu muka iya. Mun iya kasuwanci, mun iya karatu. Gidajenmu shekara 700 ne gidanmu makaranta ce. Gidanmu shekara 700 yanzu ake koyar da Ƙur'ani, tafsiri, ake karantar da fiƙihu, ake karantar da hadisi.
A baya, kamar yadda ka faɗa, Amirul Jeshi ya yi wani yunƙuri na samun haɗin kai da Malam Abubakar Gumi.
Na.
Kuma da kanka ka ce a lokacin an samu wannan haɗin kai.
Na.
A yanzu ma kun yi irin wannan tunanin, ko kuma me yasa ba ku yi irin wannan tunanin ba, ku fara daga gida ya zamto an samu haɗin kai a cikin al'ummar musulmi kafin a tsallaka waje?
Ai mun yi daga gida. In baka manta ba, yau shekara 1 ko 2 waɗansu daga jama'ar Izala suka ɓatanci ga ma'aiki, suka yi ɓatanci da ɗariƙunmu. Muka rubuta musu bai kamata ba wannan zancen. Ku janye zancen ku, ku zo mu zauna, in abin da kuke gani muna yi ba daidai ba a ɗariƙa, ku faɗa mu gyara. Suka ƙi, muka kai su kotu. Shekara 1 yau muna kotu da su. Kotun da za a yi ma duk manyan a cikin Izala ta ƙasa, mun ɗau Rijiyar Lemo, Sani Rijiyar Lemo da Ibrahim Jalo Jalingo, mun kai su kotu akan ɓatanci ga mahaifin ma'aikin Allah. A nan gida mun ɗau waɗannan yaran, shi wannan yaron ɗan Triumph mun kai shi. Mun ɗau yaro 'yan gadon ƙaya wanda dama su ne wanda aka yi aranjin su dinga tallan manufarsu. Muka kai su kotu ga baki ɗaya. A gwamnati ma ta shiga ta ce da Allah mu tsaya a sasanta. Daga ran da muka tsaya, duk kyasa-kyasan suna kotu yanzu. Daga ran da muka tsaya, gwamnatin da ce da Allah mu tsaya za a sasanta ba ta kuma waiwayo mu ba ma. Ai kaga mun taɓuka mun fara. Ana nan sai aka zo kuma ana wannan ƙalubale. Suka ce za su yi Quran Festival. Za a tara mutane su yi Quran Festival. Muka ce Qur'anin za a sa wasa? Ba mu yadda ba. A lokacin da muke faɗa wannan, an yaudari waɗansu daga cikin ɗariƙunmu na Tijjaniya da Ƙadiriya, an shigar da su abin. Muka ce a ba daidai ba ne. Kuma an kuka tafi ba mu yadda ba. Ma gaya namu mutanen kuka je wannan abin ba mu yadda ba, wulaƙanta Alƙur'ani ne. Aka ga yadda muka tashi wuƙiƙi, aka kashe magana. Wannan mutanen dai da suke yunƙuri na ƙungiyar majar addini ake ce musu, watan ƙungiyar Izala da Ƙadiriya wanda yake ba mu ba, da Tijjaniya ba waɗanda muke tare da su yanzu ba, suka tafi suka haɗa kai da. Sai kuma ga wani yunƙuri ya taso lokacin da Kirista suna cewa an cuce su, an kaza kaza, ana wulaƙanta su, ana kashe su, ana sai ga malamin da izo yana cewa a'a, a nemi zaman lafiya. Ƙur'ani bai yadda a ci zarafin wani don baya musulunci ba. La ikraha fid din. Ƙur'ani a bukar Ƙur'ani, duk in abin Ƙur'ani za a sami inda zaren ya ɓace. Anna Abdullahi ibn Abbas ya ce ko da baibayin raƙuminsa ne ya ɓatan, ya duba Alƙur'ani zai gani. Ya haya musu suka kenan. Ya fito ina wannan kira, sai aka ce a ai ɗan tatsini ne, ai ɗan Ƙur'ani zalla ne, ai bai yarda da hadisi ba. Mutumin nan ya ce ba hadisi ne ban yarda da shi ba, amma ba zan yarda da hadisin da ike aibata magabatan ma'aikin Allah ba. Ƙungiyar can sai ta ce jama'a wayyo, Ƙadiriya, Tijara, ku zo mu yaƙi mutumin nan. Kaga mu daga Ƙadiriya Najeriya muna da zaɓi biyu. Ko dai mu bi waɗancan ƙungiya da za ta yaƙi masussuka, a ci gaba da kawo tashin hankali, ana kafirta Kirista, ana kawo rashin zaman lafiya, ana cewa a kashe su, kuma ana kare wanda ya zagi annabi daga cikin musulmi. Ko mu bi masussuka mu tsaya kan magana Alƙur'ani da kyakkyawan hadisi. Sa muka haɗu da shi.
Wa ya fi kusa da ku tsakanin waɗannan ɓangare Da kuma masussuka.
Masussuka ne.
Me yasa?
Saboda Alƙur'ani yake magana.
Duba da cewa Alƙur'ani ya haɗa ku gaba ɗaya.
Na'am.
Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun haɗa ku baki ɗaya. Amma su sun yarda da duk hadisai kamar yadda kuka yarda da shi.
Amma ba du muka yadda ba. Har mu ba du hadisi muka yadda ba. Hadisi, ai hadisi, bari ka ji. Magana ce da aka ce daga manzon Allah take, tsaya tsaya ka ji.
Na'am.
Hadisi magana ce da kaji an wani, an wani, an wani, an Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane? Alƙur'ani kuma kalamun lahi ne da Allah yake cewa a qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Alƙur'ani sai ce da kai la yatil batil min bayni yadihi wala min khalfi. Alƙur'ani ba abin da zai taɓa shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To idan aka faɗi wani abu aka ce hadisi ne, Alƙur'ani ya ba da magani. Ai hadisi ne ya zo da kaza kaza. Allah ya ce ati'u Allah wa ati'u rasulahu ulul amri minkum. Ulul amri ne duk su Buhari, su Maliku, duk wanda yake ba annabi ba yana cikin ulul amri. In zai magana a addini. To shi din sai Allah ya ce fa in tanaza'atum fi shay farudduhu ila Allah wa rasul. Idan wani iska zo da wani abu da ku gane ba, ku koma Alqur'ani. To yanzu an zo Allah subhanahu wataala ya ce mana, yana ce mana wa tawakkal ala allazi la yamut allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Ya magana magabatan ma'aikin Allah, iyayensa tun daga Annabi Adamu zuwa kan Sayyidina Abdullahi. Wani ya cire waɗancan su Adamun, ya cire su Nuhu, ya da kan Abdullahi tun da su ne tattaka, ya cefa su wuta. Ya zo da saɓanin Alƙur'ani ko bai zo da shi ba? Kuma Kiristan nan shi ko bai ce mana bai zagi annabi ba. Da Allah wanda ya fi kusa da mu? Ai inna akramakum inda Allah atqakum.
Akwai wanda suke tambayar cewa watakila abin da ya sa kuka ƙirƙiro wannan tafiya, saboda kun rasa wani matsayi a ainihin inda kuke Ƙadiriya, shi yasa kuke ga bari ku fito da wata hanya da za ku samo wa kanku matsayi.
To wace ce Ƙadiriya? Me Ƙadiriya ce gaba Abdulkadir ne gaba ko Annabi Muhammadu? Wanda ya ce bai wai ba mu sa mawa kan matsayi ba, bai san mu ba. Ina gaya maka, duk inda Ƙadiriya take a ƙasar nan, a Afirka ma, a Afirka zuriyan mu ta riga su karɓar Ƙadiriya. Mu ne Wangarawa, in baka sani ba. Shekara 700 muka zo da littattafan addini ƙasar nan, muka zo da su Kano, muka kafa addini, muka abin nan shekara 400 kafin bayyana Shehu Ɗan Fodiyo. Ba wanda ya sai mana gorin Ƙadiriya. Sannan babu wani mutum da aka taɓa ɗaukowa ko tun daga Shehu Usmanin mu ɗauko shi zuwa yau. Ba mutumin da aka ɗauko ije gidan Sidi Abdulkadir, aka a gidan aka ɗauko ijaza aka bashi kamar ni. Ga ta zan baka ita. Babu wani duk Afirka, babu inda wani halifan sajjada na gidan Sidi Abdulkadir ya je ƙasar, ya je garin, a gaban mutane ya naɗa masa rawani kamata. To wanne ne matsayi da muke nema? Wanne ne matsayin da ya fi mu? In tsaya da Allah, dokta. Idan wanda kake ganin ko su ne shugabannin Ƙadiriya yanzu, ko su suka yi shura, ba su ba mu Ƙadiriya ba, ai ba gurin su muka karɓa ba. Mu ba muridan su ba ne. Tarihi ba zai yadda ba mu ce ai su ne gaba da mu. A'a, dalili ya haɗa mu, mun taɓa sa su a gaba. Har yanzu ma kai wasu suna gaba, muna tare da su. Har yanzu waɗansu muna tare da su. Amma ya za ka yi da shugabancin Ƙadiriya da ya tafi Izala?
Kana ganin kamar sun karkata ɓangaren Izala ne?
Ya wuce karkata.
Ta yaya suka karkata?
Ta cewa an yi haɗaka da su, da malaman Izala da su suna tafiya su je gwamnati su wakilci mutane kuma su karɓo abin da mutane ba su yadda ba.
Irin wannan haɗakar tun asali Sheikh Malam Nasiru Kabara ya koyar da ku ku haɗa kai dama da 'yan Izala.
A ba haka ya ce ba.
Me ya ce?
Ka tambaya ko zan nuna maka a dokta. Ai da izo takaddar wannan wahada ɗin ni ya naɗa. Billahi azim la ilaha illa huwa. Ya sa Karibu ya yi wasiƙa ya ce kai za ka ci gaba da wannan wahada ɗin. Sannan sai na fahimci ba saboda Maiduguri za mu tafi. Ai ba yan Izala ya kira ba kawai, har da Tijjanawa. Abin da ya kiransu, mu daina zagin juna, mu daina wulaƙanta juna, kowa ya tafi a karatunsa, a aƙidarsa.
Amma babu na yadda da wane. Ka gane? Malam bai ce ai Abubakar Gumi na yadda da kai ba. Mu daina zagin juna, mu daina aibata juna, mu daina taɓa janibin annabawa da waliyai. Wannan shi ma malam jaddada ta i a bisa matakin da suka ɗauka a 1978. 1978 federal government tana nan da yarjejeniya, tana hannunmu. A lokacin Yar'Adua ne, Allah ji kansa, ba Yar'Adua shugaban ƙasa ba, wansa yana chief of staff, Obasanjo yana shugaban ƙasa. Aka haɗa malaman nan, aka yi yarjejeniya cewa ga Tijjaniya, ga Kadiriya, ga Wahabiya. Sannan ba a kafa Izalar ba ma. Saboda haka ya za a me matsala ne kuke za ake so ana zagi? Ga sha an yi ku an yi attempting na juyin mulki na Oka, yana cewa zai kori Najeriya. Aka faɗa ai kafin ku ɗin aka gashi ana zage-zage, ku daina. Aka daina a lokacin, har aka zo mulkin farar hula. Aka zo mulkin farar hula, suka sake dawo da wannan maganar. Aka yi Oka ya ce ya yanke Najeriya. Saboda me? Saboda rahoto da ike kaiwa America tana shiga zancen. Abacha da a Babangida yana nan, su suka initiating ai aka yi wannan taron na wahada. Ba malam ne ya kirkiro da shi ba. Su suka yi malam gori, malam ya ce to bari izo. Malam ya zauna da mu a council, muka yi shara, muka ce to ka zaga gidan malamai duka, kai ka fita.
An ji kuna cewa za ku je wa'azi Tare da waɗanda suke Kiristoci.
tare ba.
Wa za a yi wa wa'azin an fita?
Wa'azin musulunci za mu yi, su ji cewa muna zuga mutane a wurin wa'azin mu.
Wai ma'ana gunwa za a je yi wa wa'azin?
Musulmi za mu je kira zuwa musulunci, amma ku zo mu tafi da ku, tunda kun ce a wajen wa'azi muke zuga mutane, ku ga yadda muke yi. Ba inda mu muke zuwa a ƙadiriyance mu zagi wani, bare mu ce a farwa ɗan abin nan.
Wannan kira da kake magana. Kuma sai gashi an ce, sai gashi a zaman ku da ƙungiyar kan kana nuna kamar dukkanin waɗannan ɓangarorin lalibe suke yi, babu tabbas.
Wannan ka ga wanda imin wannan ƙagen, a wanda ko ka ji da bakina na faɗa.
Ana
Ƙage aka yi min.
Baka faɗa haka ba.
Wallahi ba zan faɗa ba. Ya zan ce lalibe nake addini, ni da na kai musulmi, na kai mumini, na kai matsayin waliyi a cikin musulunci, sannan inda in riddance da bani da tabbas? Ai ni nake da tabbas. Malam.
Wannan kalma ƙage aka yi maka.
Ai za ka ga inda suka rubuta ta a cikin abu, sun yi bracket ɗinta. Ai da kasa ɗin yana nan.
Yadda kuka janyo ɓangaren Kiristoci, kuka janyo ɓangaren su musussuka, su Izala me suka yi, da kuma wasu waɗanda suke ƙadiriyar ma, su me suka yi da ba ku fara da su ba tukun kafin ku tsallaka wajen musulmi?
Mun kira su. Wai shugaban na Ƙadiriya ba su Karibu kake faɗa ba ne? Ai mun kiran su, mun yi ba abin da har yanzu ba mu da rigima da su ta rigimar ka mun laifi ko ne maka. Ta aƙida ce. Akarmakallahu, malam har ya mutu yana cewa da hairul wara sai di amada shugaba shugaba tir da wahabiya. Malam, kar ka bi wahabiya. Ya kunnan gawa da mu ya tafiyarsa, ya ji ya haɗa kai da su. Shi ba malamin mu ba ne, shi ba shehin mu ba ne, haɗuwa muka ya ɗariƙa, sai mu bi shi.
A wannan tafiyar da kuka ɗauko ta, me manufarku?
Malam, manufanmu ta farko haɗin kai na musulunci. Na biyu, kowa tafarkin da ke na ɗariƙa Ƙadiriya, bunƙasa Ƙadiriya ta zama a Najeriya, a duniya ba kamata, kamar yadda take dama, bunƙasa Ƙadiriya. Na biyu, na uku, Najeriya ta zauna lafiya. Ba za mu yadda masu malamai suna ziga masu mulki suna ƙwaran mu ba.
In kuka shiga gari yin wa'azi, a cikin tawagar ku ga musulmi ga Kirista. Waye zai wa'azin a cikin
Musulmi ne za su alaji. Kirista, shi Kirista abin da muka ce ya zo ya shaida cewa ba ma ta'addanci. Shi ba cewa muka yi wa'azi ba. In kuma zai yi, za mu tura mar mutane su ce ka a tayar mai da hankali. Dan me dan yana Kirista za ka je ka tayar mai da hankali? La ikraha fi din.
Ka yi magana da zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ba za ku yi gaban kanku ba, wanda kuke tunanin ya zagi ma'aiki, ku ku kai shi kotu, ba ruwanku da gwamnati a ciki?
Ai mun kai, gwamnati ta shigo ta ba ma ta da neman ta hana mu. Mun je kotun gwamnatin Kano ta yau, ta Audu, ta waye, Abba ko?
Mun yi Abba yi nemo mu ta bayan gida. Da Allah mu saurara, kaza kaza kaza, kan rigima ta musu yawa. Ya kake so a yi sulhu? To shikenan gwamna, dan kai za mu tsaya mai sulhu.
Wannan zagin ma'aiki da kai magana, babu zancen sulhu a zagin ma'aiki. Me yasa aka kira ku ku yi sulhu kuma kuka yadda?
Waye kiran mu?
Ka ce gwamna ya yi.
A'a, ai ta baya roƙo ne na ce yayi. Ce yayi sulhu, muka ce a'a, dan kaɗe ba sulhu bane. Magana a kotu take. Ka bari mu je kotu. Abinda kotu ta yi shi kenan. Wannan ma muna zaton kamar ya sa mana damu, ya sa gwamnati damuwa da mu.
Kamar ya damuwa?
Ana ganin kamar an ce mu je mu sulhu da su, mun ce a'a. Ko mu abin da muka ce, in sulhu ne su rubuto sun daina. Shikenan. Ai shi Gadon Kaya ya aika wa kotun da muke ta Hisba, wadda take zaune a Hisba, wurin alkali ta nemo. Alkali ce to zo, in sulhu kake nema zo mi, sun ce ka zo kotu a yi rijistarin sulhun. Ya ki zuwa. Mun kai Triumph kotu, ya ki ba da excuse, ya yi tafiya, ya ba ya yi tafiya, ya ki zuwa. Kuma alƙalan nan da muka babba muka ga idan muka ma takura ba za su yi ba. Amma muna nan, case ɗin duk yana nan standing.
Su suwaye ba za su yi ba?
Ko alƙalan ma.
Me yasa ba za su yi?
Oho, saboda watakila za su samu kira ta baya. Ba za mu taɓa haɗa kai kamar inda Izala ta yi kira, uban daba ya yi kira cewa Ƙadirawa da jara ku zo mu yaƙi masu Alƙur'ani. La ilaha illallah. Daga nan ma kaga namu, su ma namun sun je. Namun ma
Haka ya ce a yaƙi masu Alƙur'ani?
A yaƙi Masussuka, ai Masussuka shine jagoran makaranta yanzu.
Wasu akar makalla suna ganin cewa kamar kun shiga tawagan Masussuka ne fa, dama abin da yake ƙoƙarin yayi amfani da ku.
To laifi ne, me laifin Masussuka? Wanda duk ike da laifin Masussuka ya gaya mana, in sun gaya ma gaya mun, tambaye ni.
Akwai waɗanda suke ga kamar wata kwangila ce dama yake yi, kuma ya zo ya yi amfani da ku kuka tafi don a biya wannan kwangilar tasa Da shi ya ɗauko.
Wa ta yin me? Ta yin me?
To haka dai mutane
Ai mutanen suke kwangilar yin me?
Wai misali gashi ya ɗauke ku ya kai ku wanda ku ba ku taɓa ba a baya, amma gashi daga zuwansa ya ɗauke ku ya kai ku gurin Waɗanda suke Kiristoci.
Ai ba daga zuwa ba ne. Ai sai da shi muka fara ɗan musulunta, muka fara gyara mar da'awarsa.
Shiwa?
Masussuka. Sannan Mun gyara mar, mun gyara masa.
Shi kansa ku kuke gyara masa?
Karatunsa na baya ina cewa bai yarda da kowane littafi ba na hadisi. Da Buhari da Ruwan Bagaja ɗaya ne. Kaza muka zo mu ce a Masussuka ba haka bane. A tsince dawa daga tsakuwa. Ga dawa ka tsince tsakuwa. Shi ma ya faɗa yanzu. Malam tsaya ka ji, Masussuka daidai yake. Izala ba daidai take ba. Masussuka ya fi kowa kusa da mu fiye da 'yan Izala.
Hadisan da ake ƙoƙari Masussuka ya rushe.
Na'am.
Waɗanda suka rawaito hadisan da muke yin sallah yau da gobe, su suka rawaito waɗancan hadisan da ake
Duk ya gyara waɗannan. Ba gashi ba mun sa shi ya sallar tare da mu, barin mu gani. Ya raka'a nawa zai mana?
Shi ya muku limanci?
Shi ya mana limanci a nan gurin. Ya raka'a huɗu muka yi sallama. Duk mutumin da ya ce mai riƙe da Alkur'ani ɗan tatsine ne, to ba ɗan tatsinan ba, Kala Kato, waye ƙaton?
Wai ma'ana su waɗanda suke cewa wannan da'awa kamar magana Imamul Bukhari da ta Muslim, sai su ce wani ƙato ne ya faɗa.
Wani ƙato ne mana, Buhari ƙato ne. A Buhari ya kai Annabi Muhammadu? Ko Buhari sai ya gaya mana abin da ba Annabi ne ya faɗa ba mu yarda?
To a ƙarshe ka yi sallama da masu kallon mu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.